Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama, maɗaukaki a fadar la ilaha illallah. Wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamar sa ba, ba zai kamar sa ba, bai daidai da shi ba, ba zai daidai da shi ba. A fada Allahu irinsa ƙwaya ɗaya ne. Allah ya ƙirƙiri kujera guda ɗaya tak, ya ce kuma ta Habibi Rasulullahi. Shi kadai ne mai wannan kujerar. Wani annabi ko wani manzo, wani mala'ika ko wani manzo ba zai hau wannan kujerar wacce Allah ya kera manzon Allah ita ba. To Allah ya sa mu dace. Shi yasa kullum wannan kasir Albidaya wanda haya na awa 500 da aka haɗa, ba ana faɗa ba ne dan an wa annabi, a'a. Na taɓa gaya muku, idan mala'iku gaba ɗaya na sama da ƙasa za su
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Tsaya a gu ɗaya, annabawa kaf su tsaya a gu ɗaya, manzanni su tsaya gu ɗaya, mutane tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa a tara mu a gu ɗaya, an gane? Sannan dabbobi da tsuntsaye, ƙwarika gaba ɗaya a tare su a gu ɗaya, an gane? A ce wa'annan kuttabai ne, marubuta ne, an gane? A ce duk wata takarda ta duniya da duk wani ganyen bishiya na duniya a ce su ne takardun da za a yi rubutu a kansu. Duk wani ice na duniya da wani kara na duniya da komai mai tsawo na duniya a ce alƙalami ne. Tekunan duniya kaf har na sama a ce ta zama tawada. Allah ya ce ku rubuta haƙa ƙadarhi wa miqdahil azim. Wallahi sai tekun ya ƙare, mu ma mu ƙare, ba mu ɗuga ɗan ba a darajar da Allah yi wa Annabi Muhammad. Shi sa sanin Annabi sai Allah. Ya ce dama la ta'arif haqiqati illallah. Ba wanda isan haƙiƙa ya nake a gun Allah sai wanda neman haƙiƙa ibana haƙiƙa ya ban daraja a gunsa. Ya za ka san Annabi? Baka isa ba. Shi sa ga kullum muke cewa matasa, duk wanda zaka ji ya fito zai magana kan ku duka rabu da shi. To ai wannan riddar da zai sai ta shafe ka. Shi Allah ba ruwansa. Ba ruwansa, in dai zaka taba ma Annabi to za ku bata da shi. To wannan yazo zai taba Annabi, in ka tsaya gunsa to da kai da shi, ka gane, duk Allah zai delete din. Haɗa ku zai shafe ku gaba ɗaya. To Allah ka tsare mu. Me yasa wannan ana faɗa ne dan godiya ga Allah. Qur'ani ya gaya mana wala in shakartum la azidannakum. Allah ce in ne muku kyauta kuka gode mun sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, Allah bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, shine Habibuhu Rasulullahi. To ko dan wannan ma ce alhamdulillah. Kuma Allah ya ce da Annabi a Qur'ani wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka, ba ka gode wa Allah ba. Na sha gaya muku, zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Kaga yaya? Ai kaga mu komai sai mu ce mun gode wa Allah. To shi Allah sai ya ce faɗi wannan zai murna da ni'imar da nema yayi, wannan zai hasada kuma gani gashi. Ba haka bane? Babu kai Allah ya kai ce baka maka aguna. Na haɗa kanka da ni. Ibada ta ma kala kala in ba kai na ce ni Allah ban karɓe ta ba. Ba wanne sai zo gaba na ibada a ɓoye ko a ɓoye ba kai ni Allah an karɓa, Allah ce ban yi wannan ibada ba. Wannan kawai ka tsaye da ƙwaƙwalwa ka san wannan annabin annabi ne. Kai manzan Allah ɗin nan manzan Allah ne. Rasulullahi nan Rasulullahi ne. Za a kamo shi? Yasa bu al'umma Annabi kullum nake faɗa. Muke jin daɗi da irin baiwa da martaba da daraja wacce Allah subhanahu wata'ala ibamu. Ai mu sai dai mu ta godiya ga Allah. Ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya gare shi. Tunda Allah subhanahu wata'ala shi ke ba darajar nan. To kamar inda na faɗa ‘yan uwa dangane da muna magana akan sallah. Sallan nan na faɗa ɗan maimaita waiwayo adan tafiya.
Tana da tambaya 12,000.
Na'am.
Inna mas'alar salat hiya 12,000 mas'ala. Tambayar sallah 12,000 ce mawjudatun fi kutubihim mufassala.
Na'am.
An samar da su a littattafai mujalladai mujalladai, an gane, zubarin zubarin zubarin, sufuli sufuli sufuli.
Na'am. Na'am.
In ka ɗauki wancan littafin ba misali mi na nan ƙasa ma, in ka ɗauki ƙawa'idi sai ya ce babin farillan sallah 15 ne.
Na'am. Allah saka da alheri. Na'am. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sai mai Ishmawi ce a guda 21 ne.
Allah saka da Na'am.
Misali ne. Sai babu mai sai wannan ice ai farillan haji ma guda uku ne. Sai wani zai ce ai biyar ne. Kaga sai ka ɗau wancan uku. Sai ka ɗau biyar ɗin can sai gano wannan mai ukun ga nasa a can amma ga biyu an ƙara.
Na'am.
Ka samu guda biyar.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Sai wani ce ai farillan sallah ai farillan alwala guda bakwai ne, wani ce takwas ne, wani ce huɗu ne. Wani ce a biyar ne. Sai ka tattara sai gano wancan da wannan sai ka ƙara a kai. To a haka za ka yi ta tafiya da su.
Na'am.
Dama shi ne ƙa'ida.
Allah saka da Na'am.
An gane ai. To yasa Annabi alaihi salatu wassalam dan tausayinsa ga al'ummarsa. Na gaya muku a karatun baya da ije karɓo sallah Jibrilu kalli girmansa, kalli Mika'ilu, kalli Israfilu, kalli Azra'ilu, kalli Maluku, kalli Durwanu, kalli Raqibu, kalli Atidu, kalli Munkarun wa Nakirun.
Gaske. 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 La ilaha.
Wa'annan ƴan fadar Allah ne.
Mm.
Allah baya kula kowace mala'iku fiye da wa'annan.
Gaskiya ne.
Su ce na tsaro ku rinka zuwa gun bayina kuna kai saƙo.
Mm.
Kai ne mai kaza a gun bayina sai rarraba su a gunmu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ya ɗauki irin su Isma'ilu ce kai tsare mun sama.
Na'am.
Kai ku rafu rafu ku je ku ɗauko Qur'ani a fada ku kai sama duniya.
Na'am. Saka.
Jibril je ka daga nan ɗauko kai wa annabi.
La ilaha illallah.
To Allah rarraba sai ba dan Allah ba zai iya ba. A'a, dan doka mu yanzu ba doka bace aka ba mu ce wannan ne shugaban ku dan ku zauna lafiya. In ba a yi muku wannan tsarin ba ko to kowa wanne ya fi ƙarfin wani kashe shi zai.
Allah ya ƙara lafiya.
Za ku ji daɗi? Sai Allah ce to ga dokoki na.
Na'am.
Inda muka tsara kuma ku tsara naku mun ba ku dama amma ga abin da za ku kula da shi.
Sallallahu.
Shikenan magana ta ƙare. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala wannan abubuwa da ya bayar na sallah. Wa'annan dakarun mala'ikun duk suka ce ba za su iya ɗauko sallah ba suka annabi.
Na'am.
Girmanta ya kai girma, isa ta kai isa.
La ilaha.
Jibril ne ma ya ce to ya Ubangiji ko abin in na kai na za Allah ya ce duka za a kai masa.
Allah ya saka da alheri.
In ba za ka iya ba za ka iya ba. Ba zai iya ba.
Na'am. Mm.
Dalilin wannan Allah ya ce to a ɗauko annabin a kashi gona ni da shi in ba shi hand to hand.
Na Muhammadu.
Haka suka yi fa shi da Allah ya bashi.
La ilaha.
Kuma Allah yi buruzi ya fito a sallah ya ce ni ne sallar. Ga yanda nake so ai sallar. Shi sa kai duk alaƙarka da sallah, duk alaƙarka da Allah in baka sallah kun bata da shi.
Gaskiya ne shi.
Shi sa duk wani mutane da zaka ji an ce wai ga wani abu da zaka yi a bakin sallah ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Da akwai da za mu ga annabi ai yayi.
Gaskiya ne.
Ko sahabbai sun yi.
Na'am.
Ko ya ce ku yi kaza in ba ku yi sallah ba komai.
Na'am.
Kuma shi yayi ran da zai Fatima yayi sallah kai waye kai.
Annabi Muhammad sallallahu.
Kawai sai ka zo da san rai kuma sai ana kallon san ran a ƙyale shi.
Na'am.
Sadi ba ruwa na dama ana faɗa mutane gaskiya.
Na'am.
Kar ka zo ka ce ga wani abu da wani malami ce wai ka yi akan sallah. Allah ce wala tadra wazratun wuzra ukra.
Na'am.
Wancan ba zai laifi mu danki wannan ba kai da ka balaga Allah ya ce kula kai na ce kai ba ruwana da wancan.
Na'am.
Kawai abin da ka izo ma daga Alƙur'ani hadisin annan manyan bayan Allah riƙe iyana.
Na'am.
Kar ka gota. In ka ce wani mutum zai zo ma da in ka ce malam ba ni hujja bai da hujja.
Gaskiya ne.
Ba ni hujjar da aka ce a karanta kaza in ba a yi sallah ba kuma wallahi babu.
Gaskiya ne.
Qur'ani ne hujja shi ake karanta a yi sallah.
Allah ya saka da alheri.
To kaga ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Annabi shi da Allah i bashi sallah kuma Allah i buruzi i fito a sallah annabi ya gan shi. Ai na gaya muku a baya.
Gaskiya ne shi.
Sannan ice kai ma na sa ka a sallar in ba kai ne magana isin sallar in ba kai ni Allah ban karɓi sallar ba.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Ga yanda kake shi ma sai ya sarrafa shi a sallar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ƴan uwa kaga ai abu ne kuma duk wanda ga yanzu ne in ka ce da ni me yasa in ba annabi ba sallah sai in ce eh ina da hujja ci barkatai ba ɗaya ba biyu ba ko ba haka ba da hujja ta a haka da hujja ta nasi ba haka ba ne?
Gaskiya. Allah ya saka da Lafiya. Mm. Na'am. Gaskiya ne shi. Ƙara lafiya.
To ai shine ai hujja ta haka sai in ce a ɗauki kiran sallah ka ji an taɓa kiran Allah ba annabi?
Ga karatu ga hujja. Gaskiya ne. Ina.
Ɗauki iƙama tsaya gaban Allah. Ka iƙama ka zara annabi?
Na.
Tahiya ce assalamu alaika, Allah ne ga annabi. Ka zo ka yi ta ka zare assalamu alaika din. To kaga kenan ita ta taro annabi a ciki, a wajenta da ciki, sai kuma a dakan nasi.
Allah ya ƙara lafiya.
In aka dakan nasi kuma sai a ce to ita kanta sallar in Qur'ani kake takama da shi bai kawo sallar ba, annabi ne ya kawo. Shi Allah jiz'i jiz'in ta ya faɗa, kamar ce waqimu salata sai baku ana. To ya ne waqimu salata? Guda nawa zami, wani lokaci ka ba mu zami Allah? Sai ya ce ku zo gun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba raka'a biyu a cikin Qur'ani Allah ya ce kai mun bi babu, sai ya ce ku je gun Annabi.
Sallallahu.
To kaga kenan shi annabin shi ne a cikin sallah kuma shi zai gaya ma sallar.
Sallallahu
In ka ce ba wannan mutu to ba za ka yi ba. An ce ka zo ka ce za ka yi sallah, an ce raka'a nawa biyu, an ce ba ta Qur'ani. Akwai kamun babu. Tana ina ce jegun annabi.
Sallallahu alaihi
Shi ya san Allah isan abin da Allah yake so, kuma sannan bawan Allah ne shi annabi, amma Allah ya ce da bawan za a yi. To kai waye kai?
Gaskiya ne.
Mala, eh, in ka ce huɗu nake sai a ce raka'a huɗu, eh to babu a Qur'ani inda Allah ce ai raka'a ɗaya biyu uku huɗu irin wannan da muke babu. Tana yana tafi gun annabi. Shi ya aiko, shi ya faɗi adadin raka'o'in, kuma shi ya tsayaye aka gani aka kwafa.
Sallallahu alaihi Manzon Allah. Sallallahu alaihi
Shi Qur'anin kawai sai dai ce warka'u wasu jidu lillahi alladhi khalaqahu da in kuntum iyahu.
Ma'araki.
To haka zai ta dan
Ta'budu. Allah ya ƙara lafiya.
To shi sa ƴan uwa masoya annabi, mu duk abin da muke ba ma yi dan sarrai, sai dai kuskure, amma za a gaya ma zallan abin da Allah ya faɗa, abin da ma'aiki ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Na'am.
In kuma kuskure ne wannan ya shigo, ka zo ka ce ga wani waje a gyara, sai a yi sauri sai a gyara gun.
Gaskiya ne.
Shi ne karatu. Amma in kai tuntuɓe ka ƙi gyarawa, to wancan fa da yake bin ka shi ma a tuntuɓen zai tafi. Don Allah ya damƙe ka, ka gane? Yace kai ya an yi kuskure gu kaza ka gyara, waye kai?
Gaskiya ne.
Bayin na zaka batar, to me zaka ce da Allah? Ba ka da hujja a nan. Kuma Allah sai ya ce ku damƙar.
Allah ya ƙara lafiya.
Da aikace aikacen sa wallahi dai abu wa ne cutar. To yasa kullum ake son mutum da na gaba yake gane zurfin ruwa. In ka ce baka da na gaba, baka da malami, ka faɗi.
Gaskiya ne.
Dama a nan faɗuwa take. A ka yadda za ka yi kuskure, ka yadda za ka iya faɗuwa. Wa'yancan shugaban annaba suke yi.
Na'am.
Annaba suke kuskure, kuma da Allah ya gaya musu su karɓa. Annabi Nuhu da ya liƙe wa ɗansa, Allah ya ce kakka kuma tunanin kana da ɗa, baya cikin ahalinka. Allah ya ce kakkai magana jahilai. Annabi Nuhu fa yana cikin ulul azmi na rusuli.
Gaskiya ne.
Yace Allah ba zan kuma tambaye ka abin da ban ilimi, ai mun afuwa. Yana kallon ɗan nasa Allah ya halakar da shi. Allah ya ce kawai baya san mu kai ka liƙe wani ɗanka. Dole ya rabu da shi, ai ba san ɗansa ne fa. Amma Allah ya tatse su. To ya ce shi ba zai ba annabi Nuhu ba. Shi kuma Allah ka'idarsa wannan baban naka in baka bi shi ba zai iya kwatar ka a gun Allah ba.
Gaskiya ne.
Ka ji tsarin Allah. Annabi Adam dan ice ya ci. Allah ce karkaci wala ta qaraba fatakuna
هذه الشجرة من الظالمين.
ya zo ya ci.
Ƙara maka annabi.
Ko bai ci ba?
Ya ci wallahi.
Akalahu masu biyun suka zo suka ci. Allah ce kai Adam in ce karkaci, sai ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina.
Allah ya
Tuba a karɓi tubansa. To kai in ka ce ba za ka yi kuskure, to waye kai? Wancan fa duk da yawan nan kuskuren tsarkakakke ne a gun Allah. Billahi allazi aikin annabi Adam shi kaɗai mutan Kano sai su yi aljanna da shi. Wai kakka ga wasu suna rena annabawan nan, annabawan fa in ka ji tsarin su a gun Allah ba ƙarami ba ne fa. Sai Allah ya tankaɗe ya reraye ya ce ta hanyar ka mutanen ka za su shiga aljanna, ta hanyar ka za su sanni. To ƙarami ne wannan annabin?
Ina.
Ai duk wanda zaka ji ko abu ne ana cewa annabuwa da mun gama da sai in kalli mutum in ce ku daina irin wannan kalmar barna ce.
Gaskiya ne.
Ya Allah zai ware bawansa ya tace shi ya aiko shi, kai ka zo ka kai waye kai?
Gaskiya ne.
Al'umma annabi tana da girma daraja akan al'ummatai, amma ba annaba su. Annaba ba ne fa annabi. Duk kimar ka agun Allah baka fa annabi sai dai in kai ma annabi ne.
Gaskiya ne.
Annabi kuma dama Allah ya ce tulka rusulu faddalna ba'dhum, haka Allah ya ce manzannin wannan daga wani akan wani, kuma su ma sun san haka ai.
Ala ba'd. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ka haɗa annabi Haya da annabi Isa, ai ka ga ba ɗaya ba ne.
Ina. Gaskiya ne.
Kuma annabi Yahaya ya riga annabi Isa, ko Zakariya ba za ka haɗa shi da annabi Isa ba, kuma annabi Zakariya shi ya fi annabi Yahaya.
Gaskiya ne.
Kaga ba za ka haɗa su ba, saboda wannan yana cikin ulul azami, wannan kuma baya cikin su.
Na'am.
Wannan Allah ne ya turo sunayensu daban-daban gun annabi. Yace waye wannan? Yace Annabi Ibrahim ne. Yace daga kai sai shi. Za a kamo Annabi Ibrahim?
Na.
To idan wani zo zai barna kansa ai ka ce kai wannan fa Allah ya ce la nufarriqu Min rusuli. Wannan ka kiyaye shi, annabi ya ce daga ni sai shi, to ka kiyaye da shi. To kaga yana daga cikin wani mai matsayi wanda aka ware matsayinsa, wanda kai bawan Allah dan al'umma annabi a babin imani an ce kai imani da Annabi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne? Ko wasu da zan suna waƙa ce Bilkisu da mun take su, in ce take su Allah ba kyau. Ai shi ko abu ne na zo ne na ji sai kai barna sai in ce a'a, wannan fa ba a haka. Su Annabi Suleiman sun fice nan.
Gaskiya ne.
Ya fice kai farar hula ka ce ka take shi dan ka kare da annabi ka ci ma fuska, ba a haka. Ba wannan ba tsari ne na musulunci ba.
Gaskiya.
Ko annabi na ce kai bari, zai daka ma tsawa. To ai shi annabi ya san wannan annabi. Ka gane? Kai ko sunansa kake ji baka san shi ba, ra'ayi ne da aƙida za ta sa ka taɓa shi. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Saboda haka annabi da ya karɓo sallah sai ya ɗauki dokan nan 12,000, sai ya ɗauki ƙwaya 12 kacal, sai ya sa a sallah shida kan ka shiga sallah, shida a cikin sallah. To mun yi guda nawa? Mun yi uku. Mun yi na al'ilmu shine a farko, mun yi na alwudu'u, mun yi na allibas. Tsarin alwala na ce ba ta yiwa sai ka san abu uku. Ba kawai buta za ka ɗauka ka je ka, a'a, akwai doka guda uku a cikin alwala, sai ka san su sannan alwalar ka ta cika. An gane? Sannan ilimi ba yiwa ka ɗau littafi na tafi makaranta ka je kai karatu ku yi ta faɗa da iyayenka da maƙotanka da ƴan uwa, kana ganin duk jahilai ne. Malamin da ya riƙe baba kai mata huɗu ba ka fito ka ce jahili ne, ba abin da ya sani. Kaga ilimi wallahi bai aiki ba. Mal ilmu illa amal bihi. Ba wani ilimi sai kai aiki da shi. Wa amalu bihi tarakal ajili lil ajili. Aiki da ilimi ka bar duniya dan lahirarka. Duk abin da zaka samu a duniya ta fana zai kare.
Gaskiya ne.
To me amfanin ka samu abin da zai kare kuma ka zo ka rinka takama da shi? Ran da aka ce kirb ka mutu da wata?
Babu.
Babu. Sai me? Sai allibas. Kayan da zaka sa ka je gaban Allah da su ka tsaya suna buƙatar abu guda uku. Shi ma mun yi bayanin sa jiya. So za mu tashi yau istiqbalul qibla. Fuskanta alƙibla ba ta yiwa sai ka san abu guda uku. To yanzu wannan uku za mu tashi. An gane?
Ɗauka tafi.
Saboda hanne bayani na ce to dangane da wando da wani zai sa ya ɗage wandonsa ba ruwanka da shi. Kar ka je su ka ɗage wa wando ka soki annabi. Ba ka san kai wannan sukan ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba ruwanka da shi. Kaga ya sa kalli kawai ko ka sa ko ka ki sa.
Gaskiya ne.
To ai nasi ya zo.
Gaskiya ne.
Idan nasi ya zo abin da muke so da musulmi ya saki aƙida, ya saki ra'ayi, me Allah ya ce, me annabi ya ce, me sahabbai suka ɗora mu akai, me manyan waliyan Allah suka taras.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan kawai kai wai aƙida ce za ta sa ka soki wani dan kawai baya ra'ayinka, ko ba addini ba ne.
Gaskiya ne shi.
Mu ba wannan ce manufan mu ba.
Gaskiya ne.
Mu kullum abin da muke so, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu abin da muke so duk musulmin duniya mu haɗe gu ɗaya.
Gaskiya ne shi.
Duk ka saki aqidarka da ra'ayi, ni ma saki na.
Na'am shi.
Mu zo mu gina mai Allah ce mai annabi ce.
Allah ƙara maka annabi.
Hula annabi in baka gane ba kai magana kanta.
Gaskiya ne.
Wannan ya santa bai faɗa.
A bar wa jagora.
To ai shi kenan.
Gaskiya.
Amma baka santa ba an ce hula ta yi kaza ka ce a to kaga tunda baka santa ba kai shiru.
Gaskiya ne shi.
Wanda ya sani bari ya faɗa me hulas.
A faɗa mana
Shikenan ka huta. Wallahi duk da za a yi wannan, wallahi duk wannan bambance bambance sai an sauke shi.
Gaskiya ne shi.
Abu ne tsayuwa.
Allah ji kan yaya.
Allah ka tsare mu.
Amin.
To yanzu ƴan uwa muna kan abu na huɗu shine istiqbalul qibla. A kamar inda aka sani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, kullum abin da ake so musulmi ya sani, duk wanda Allah ya tashi a Ƙur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda annabin nan ya baku ya ce ungo karɓi, abin da ya ce a'a bari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zaka zauna lafiya ko ba zaka zauna ba?
Za su zauna.
Sai ya ce ungo, sai ka ce kaki bari, ka ce ba za ka bari ba. To wa aka aiko? Qur'ani tun daga alif lamin zuwa sadaqallahu alazim akan harshen annabi aka ce.
Sallallahu
In kana takama kai malami ne, to ga malamin malamai.
Dan Muhammad.
Sai da shi ka zama malam. To ya zai ce ma kaza? Kai wata ƙwaƙwalwa ce da kai har zaka hararo wani abu nasa da bai ba?
Ka san a nan kuskuren fa yake.
Gaskiya ne.
Har kai kana da wani ilimi da zaka gano duk duniya ba a jahila take, akan hannun annabi take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi al'azimu, tun farkon duniya har izuwa zamanin ba a taɓa manna Allah la ilaha illa ta karɓi sai a zamanin annabi.
Sallallahu alaihi
Ai duba ga annabi, mun karance su ba alfahari ba. Mun ga duyan da tsare-tsaren su ba ta, in sun faɗa ba ta shiga ta tafiya. Shi ko annabi ka duba ba. Na gaya muku akwai annabin da ya shekara 1000 yana wa'azi. Da haka ya samu mutum 40,000. Wani ya samu 40,000, ya samu shekara 950, da haka ya samu mutum 40,000. Wancan da biyar. Wani ya samu shekara 1000, ya samu mutum dubu ba goma ya samu, haka Ƙur'ani ce. Annabi Nuhu mutum 83 ya tsira da su. Da su zai je gaban Allah shekara 950, haka Ƙur'ani yake. Amma iya wanda suka iman da Allah mutum 83 su zai je da su Allah ya ce Allah ga wa'annan sauran duk faɗa muka yi da su, Allah ka san komai, halaka suka yi.
Gaskiya ne.
Ga Annabi Musa ya samu mutane 500,000 a lokaci ɗaya aka halakar da su. Sai daga baya kuma tattara wasu. Annabi Isa duk ma shi ba shi ma da mutanen. To ai sun ce dan Allah ne, haka za a je gaban Allah. Ɗan tsirarin ba za su fi 200,000 ba. Kuma ka duba girman annabi Isa, amma sun yarda cewa inna Allah thalithun thalatha, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah, akan haka za a je gaban Allah. To kana jin ya za su yi da wayannan? To al'umma annabi Muhammad, godiyar da muke wa Allah, duk girman nan na annabi ba ma shirka.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Ba na cewa ba ma cewa annabi dan Allah ne ko dan uwan Allah ne ko kanan Allah ne ko kuma tare suke da Allah. Bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, amma Allah ya ce ba ka masa.
Dan Muhammadu.
Qur'ani ya nuna mana, ya ce da mu wa adi'ullaha, ku bi ni ku bi wannan.
Wa alaihi rasul. Dan Muhammadu.
Magana ta ƙare. Ya ce wa man yudi'ir rasula, kai wanne ya bi annabin nan, Allah ya ce ni ya bi.
Ya Allah. Allah.
Ya ce wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahayin.
Yuha.
In annabin nan yayi magana ma Allah ya ce ba shi yayi ta ba, ni ne wahayinta sannan ya faɗe ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ya gaya ma.
Gaskiya ne.
To kai ni in ba wawa ba ne, me za ga akan annabi in yadda da kai?
Babu shi.
Ai in kai ka ga magana na yadda da kai, faɗar darajojin da Allah ya faɗa ka zo ka maimaita min, sai in ce eh haka ne.
Gaskiya ne.
Amma dai ka gayan wata magana da ba wannan, wala ba zan yarda da kai ba, za ma ka zo guna ma dama.
Gaskiya ne.
To ai magana ce guda ɗaya, an gane? To ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya mana kyauta, ya mana baiwa, ya mana daraja da ya aiko mu, da ya ba mu annabi, ya zama annabi ne annabinmu, mu kuma al'ummarsa ne.
Gaske. Gaske.
Ai sai mu gode wa Allah.
Mun gode. Mun gode.
Na gaya muku, na rantse da Allah, za a tashi al'umma tun daga Adam har zuwa kan annabin ƙarshe annabi Isa, daga shi sai annabi. Duk wata al'umma da ta riga mu alwala, ta riga mu sujada gaban Allah, Allah zai ce haramun ne ku shiga aljanna sai al'umma habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da zati na sai sun fara shiga za ku shiga. Wannan alfarma wa muka ci?
Manzon Allah.
Sun riga mu zuwa fa, sun riga mu sallar da kake takama da ita. Amma shi Allah abin da yake kallo annabin. Shi sa kullum ake cewa ku rinka gane shi annabi a gun Allah. Nan ce matafiyar da za ku gano. In kana takamar ibada, ya Allah ya ce shi ba karuwa yake ba. Ya ce wa man jahada fa inna ma yajahidu inna Allah laganiyun.
Nafsi. Anil alamin.
Yace duk wanda yi ƙoƙari, Allah ce kansa iwa, ni na wadata gabarin kowa.
Mun gode.
Ba na buƙatar kowa, haka Allah ya ce. To kai da ka ji Allah ya faɗi wannan, ya ce ka je kai ƙoƙari dan kanka, shi ba shi kaiwa ba. In kai sabo kanka, in kai alkhairi kanka, haka ba Allah ya ƙyale ka. Kuma ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace jarrabawa ka zo ku zana result din yana gona. Kowa ije izano aikinsa a duniya.
Mun gode.
Allah fa zira ma yanzu nan fa jarraba muke. Ka je ka zauna ka ga me za ka zana ka kai wa Allah haka a sa ma hannu. Ba an ce za a baka littafi a hannunka na dama ba? To ai za a karɓi wancan ne sai a ce wannan ka zo sai a ruwa ce to ungo. In na hagu ne a ce to ai kai baka ji da yanda Allah ya ce ba. Result ɗinka a hagu yake. Sai a baka. Kaga matsala ta zo. To shi sa kullum abin da ake cewa da mutum a nan duniya ya tsaya ya nutsu, kar ya bi hauma hauman mutane ci barkatai, kowa da irin aƙidarsa da irin ra'ayinsa. Wannan wancan aƙidar da zai ɗora ka a kanta sai ka ga aƙida ce ma kai kwata-kwata ba irin da kake buƙata ba. So ka samu aƙida irin ta sabon annabi, irin ta ahlul baitin annabi, irin ta manyan bayin Allah, ai irin ta zaka ɗauka.
Gaske. Gaske.
Su kuma da gun annabi suka tsotso.
Gaskiya ne.
Kai yanzu in ka ce ai ni gun annabi zan je in tsotso, sai a ce a ɗan tsaya. To ai misali in ka ce annabi zalla, To ka jahilci abu.
Gaskiya ne.
Annabi da kansa ya fito ya magana.
Na'am.
Ya ce ku riƙe abu huɗu bayana ba za ku hallaka ba. Ka gane?
Na'am.
Ya ce ku riƙe Ƙur'ani ba za ku hallaka ba.
Ɗaya. Na'am.
Ku riƙe sahabbai ba za ku hallaka ba.
Biyu. Na'am.
Ku riƙe Ahlul Baiti ba za ku hallaka ba. Ku riƙe waɗanda suka bi waɗannan kamar inda na ɗora su a kai. Kaga huɗu?
Na'am.
Ba za yanzu misali in na ce maka waye baka waye kama addini nan sai ka ce annabi? Ka ce waliyai su suka ka ba annabin da ya taɓa zuwa Najeriya ko ka san shi?
Na'am shi gaskiya ne.
Ka ce bayin Allah ne manya su suka ɗaɗɗauko suka tato suka rero har aka shigo ma da shi.
Gaskiya ne.
Sai ka ce ba su isa ba. Kai kuma yanzu wani na ganin ka da kima ma da martaba ka isa a gunsa, haka rayuwa take. Ba a cewa wane kaza ne. Ƙwara in ba za ka bi wane ba ka yi shiru da bakinka.
Gaskiya ne.
Haka ta fi kyau ai.
Gaskiya ne.
To Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah da ita shi a farfajiyarsa ta Allahu sai ce shi zai halitta zai halicci annabi dan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Ice saboda na fi son ka, na fi ƙaunarka, zan haɗa kanka da ni, in haɗa ibadarka da ni, kuma wanda iso ka zan so shi, kuma duk halitta dan kai zan yi.
Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Na Muhammadu.
Sai wani daka tsalle sai ce ai ba dan annabi aka halitta ba. Sai ka ce to shi Allah dan waye?
To.
Kai dai ba zai ƙaru da kai ba. To ai Allah ya gaya mana ya ce in duniya ta bauta ma bai ƙaru ba, inda suka samu Allah haka yake Allah ba a daɗa shi ba a rage shi.
Gaskiya.
Oh.
To kaga in kana da nutsuwa in aka ce ma to kai kuma akwai aya ta ce ba dan shi ba, babu.
Wallahi ba.
To kaga ƙwara ka ɗau nasi ba.
Gaskiya.
Shi Allah ya fito ya ce annabi gaya duniya in sama da ƙasa sun taru kaf ba kafiri an bauta ma bai ƙaru ba. In duk duniya kowa an gane ai bai ragu ba, in duk duniya ta bauta masa bai ƙaru ba, in duk duniya ba mai imani bai ragu ba. Duk kyautar da ike bai bayansa ya ce taskarsa ba ta ragu. Har ma annabi ce da za ta ragu kamar a tara ruwan sama da ƙasa da teku a ɗauki allura a bai mutum a ce tsoma kai ɗan kalli gefen da za ta ja.
La ilaha illallah.
Za ta ja?
Ina.
To haka taska Allah take. Shi yasa shi Allah mabuwayi ne.
La.
Shi yasa kullum ko Allah ba a so kai tunani a kansa, kai tunani akan bayinsa. Ka fito waje kalli halittar inda fi kalqi samatul ardi aya. Halittar sama da ƙasa akwai aya. Ka je kalli sama bata lotse ba, bata karkato ba, ba wata bula, ba matokare yasa ice tsaya ta tsaya kawai.
Alƙara lafiya.
Allah.
To ka kalli wanne ya tsaye da ita ɗin nan waye?
Wallahu.
Ai kaga za ga cewa to eh haka ne, sai ka tsaya kuma sa zai ce kun kawai. Zamo fa yakun sai ta zamo inda ake so ta zamo. Kuma ka duba aka ce ma kowace sama ta ɗaya kaurin ginin ta tafiya shekara 500, tsawo shekara 500, faɗi shekara 500, guda bakwai a sakan ta fita. To yaya? Sai ka ce Allah ba zai ba? Eh? To shi sa kullum idan aka zo kan Allah ake so ka tsaya ka nutsu kuma kalli duniya. Kalli duniyar nan da muke kanta.
La ilaha.
Allah da ya tsaye da ita. Yaya?
Gaskiya.
Abu bakwai isa ya ruɓanya ta da shi.
La ilaha.
Ka san abu bakwai?
Sa.
Allah da ya yi duniya sai ya ɗan ƙyale ta ƴar kaɗan haka. Nan duniya ƴar ƙarama ce fa, ƴar gutsala ce.
Na'am.
Annabi ya ce wallahi da girmanta ya kai darajar sauro da Allah bai tashe ta ba. Wannan hadisin Buhari Muslim duk sun rawaito shi. Allah ya ce da annabi ka gaya bayina da duniya na ɗauke ta kamar sauro da ban tashe ta ba.
La ilaha illallah.
Girmanta ɗan gutsile ne a gona, ɗan ƙanƙanin lokaci na bata kamar sakan za ta yi ta daguna. A gona a nan za a zo a yi rayuwar. Kowa iso ni iso ka ibi ni ibi ka.
No Muhammad.
Ya zo in ba shi rayuwa.
Manzon
To malam Allah gafarta malam kai in baka so Allah ba ka ji tsoronsa kai ma biyayya ai kaga muna da saura.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya.
Kuma kullum dama abin da muke ta hangowa ya makoma take ba duniyar ba.
Gaskiya ne shi.
To Allah sai ice ya ƙirƙiro kowa dan annabi. Tsaya ka ji Jibrilu ne ya zo gun annabi akan tsagewa wata. Iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustawattaba'u ahwa'ahum.
Kamar sirrin mustaqim. Ah.
Haka Allah ya ce a Qur'ani. Ka san abun daɗin sa Allah ne ya ce kaza a Alƙur'ani mai tsarki. Ka san mu abun da kullum muke so da bayi idan Allah ya ce kaza a Qur'ani to kalli kaza ɗin nan.
Gaskiya ne.
Billahi allazi wasu abubuwan in ba dan Allah ne yake faɗa su a Qur'ani ba duk ƙaryata za a rinka yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wasu mutanen makan Da suka gani me suka ce? Wa yaqulu sihirin mustamir. Suka ce wannan asiri ne, ya wata zai zo duniya, ba a taɓa kiransa ba sai a zamaninka. Sihirin mustamir, sihir ne zartacce. Allah ya ce wata ba wa sun bisa zuciyarsu. Ba fa shi ce zai kiran ku, kuka ce ya kirawo. Ya roƙe mu muka ce watan zogunsa, duk abin da ya ce kai kai.
Manzon Allah.
To kuma ka zo ka ce kuma sihiri ne. Ka gani ka roƙe shi. Annabi Isa da ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takuna idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuquna. Garar ta zo suka ce ƙarya ne. Ba fa Isa ne ice gara, su suka ce in dai Allah yana da iko sama da ƙasa ce ne gara ta zo. Ya kirawo ta, kowa ina kallo gida ga tafi gidan nan tana sama tana ƙasa har ta zo duniya. Ka ɗiba gashi abincin ka gani irin kalar da shi aka kama, ka ce ƙarya ne. Shin wannan ya aiko Isa zai ji daɗi?
Na.
Isan zai ji daɗi?
Ina.
Masu imanin lokacin za su ji daɗi?
Ina.
To duk haka ake tafiya. Kisa duk wannan a zamaninsa bai zamani da annabi ba. Annabi ya gama gwagwarmaya ya dasa ma addini. Wai kai yanzu sai ka zo har ka rinka hango shi annabin nan ma ko shi ake. Ai kaga wannan barna ce da kuskure.
Gaskiya ne.
Irin gwagwarmayar da ya dake shi idaka sai da ya dasa ma la ilaha illallah. Wace irin gwagwar sahabi za a cillo ma kibiya ya haka ijijjiga ta da nama i fusge i jefar i fita dan a kafa ma la ilaha illallah. Kai ko marinka ba a taɓa yi ba. Ma'azu, Sa'ad ibn Ma'azu, kalli fa a yaƙin Badar nan aka cire masa. Wallahi al'azimu lage lage yake ikkir mata na abashi sai fulle ma hannu. Fata ce ta riƙe, ya riƙe haka haka ya riƙe hannun. Nan jini ina zuba ga bargo a ƙasa. Aka kama sara da ya kare hannun sai ya fita, sai ya take ya tsinke ya ci gaba da yaƙi. Kai kana nan ba ta yi ma haka ba. Ka zo kana wai wa'ancan kuma su zuwa ga illarsu. To kai bar da mutumin yanzu malam kawai dai ai sha'ani malam in ka ɗauki babun ya ƙoƙan dasa la ilaha illa kaga irin gwagwarmayar da sahabbai suka kai ka yi magana ma. Mutum ya ban matansa, ƴaƴansa, dukiyarsa, gonakinsa, ya tafi daji ya kwana 15 tare da annabi. Kai kana nan kiran sallah aka ba za ka yi sallah a lokacin ta ba. Ka ɗau makilin kana gogoga.
Alƙara lafiya.
To za ga yaro an tashi da asuba mai sallah ya ɗauko makilin yayi. Wa'ancan ga kwana 15 a daji suna gwagwarmaya sai sun ga abin da annabi ke so ya tabbata ya tabbata. To kuma kai ka zo hakka gano illar wancan kai kana zaune a cikin ɗaki. To ko illa yana faɗi illarsa me zan gaya maka gashi da annabi ina tare da manzo Allah. Allah ka tsare mu.
Amin.
To ƴan uwa fuskanta alƙibla.
Ƙara lafiya. Na'am.
Na taɓa faɗa ba ɗan hararo baya kaɗan. A baka kamar yadda aka sani ba a kalli Ka'aba an yi sallah ba sadda annabi na maka shekara 13 ba a yi sallah a Maka ba, guda biyar ba a yi ta ba.
Na'am.
Raka'a biyu ce kuma a kalli nan Baitul Maqdis. An gane? A Maka shekara 13 ba a taɓa sallah da taimama ba. Ba a taɓa sallar gawa ba in an yi mutuwa ba za ma ta yi ba, ta farilla ma ta kiwa bare ta gawa. An gane ba a taɓa sallar juma'a shekara 13 a Maka ba. Ba a taɓa azumin Ramadan 30 ko ba ɗaya ba a Maka. Ga ta ayat ta zo amma ba zai yiwu ba. Saboda mai kafiran can sun sa doka sun hana su sun hana wa'azi ma sun hana tare mutum uku to ya mutum 10 sa zo. Kuma sun sa takarda guda biyar aka ce shida suka manna ɗaya ƙofar gidan su manzo Allah mun hana sallah a Maka mun hana wa'azi. Suka zo dutsen Abaka baisin mun hana sallah a Maka mun hana wa'azi. An gane suka zo suka dandalin da junction kenan.
Na'am.
Duk inda ka to zaka gani sai aka manna ta katuwa mun hana sallah a Maka mun hana wa'azi. Aka je Ka'aba aka manna mun hana sallah a Maka mun hana wa'azi. Dutsen Safa mun hana sallah a Maka mun hana wa'azi. Dutsen Marwa mun hana guda biyar. Waye zai yi? Babu. In kai kashe ka za su.
Gaskiya ne.
To ka ji dalili. Shi sa duk ahkamun sun sauka ga ayar Qur'anin ba za ta aikatu ba a nan. Saboda me? Saboda duk kafirai ne kaf suka yi mata ƙawanya.
Na'am.
Dan ma darajar Abu Talib baban Sayyidi Ali ya hana a taɓa annabi. Khadija ta hana a taɓa annabi.
Gaske.
Amma sauran sahabbai ba su da ƙarfi ne. Ka gane? A lokacin ba a yi usuba ba.
Na'am.
Ba ƙungiyar ba ta haɗu wacce za a jijjiga ko ina ba. To shi isa amma dokokin sallah tun a Maka suka sauka. Amma aiki da su sai a Madinatul Munawwara.
La ilaha illallah.
To shi yasa kake ganin in ka je Maka malam ka je Madina.
In baka je Madina ba kai asara ai.
Gaskiya ne.
Ai kai asara.
Gaskiya ne.
Annabi yana can kana nan. Eh, Allah ya sa mu dace. To za mu ɗan hararo shiga annabi ne ko mu ɗauki fawalli waje haka shaɗara la masajidal haram. Eh? To a hararo saboda lokaci. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu
Allah subhanahu wata'ala duk mai imani, musamman ma'abota san annabi, ma'abota san halbaiti, ma'abota san sabon annabi, ma'abota yarda da bayan Allah.
Gaske.
Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna.
Ya hazanu.
Allah ya ba su tamfi. Duk wanda Allah ya fito ya faɗe shi, in ka ce babu shi farid da kai.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya kama ma sunan wane annaba 100,000 sunansu ka sani, ba za ka ce kai imani ba ko ba za ka yi imanin ba? Annaba 300 da sa aka ce sai ka san su. Na Qur'ani 25 aka ce al'umma annabi wajibi ko ku san su. Amma duk wa'ancan sai aka ce kai imani da su kawai. Littattafan da aka sau aka ce kai imani da su, ba sai ka san littattafan kawai, na yarda da littattafan sama. Ba shi ka gama ba? To ka ji tsari. An gane. To annabi alaihi salatu wassalam da ya bar Makka ya shiga Madina a daidai sanatul wada'i, mutan Makka suna ta kwaɗayi, kwaɗayin da suke yi annabi bai shigo ta ba, amma duk gidan da ike maka billahi lazi ko gidan kafiri ne bai sai fito ya nuna kafircin ba. Mutanen Makka sun rikide da la'in, mutanen Madina sun rikide da la ilaha illallah.
Muhammad.
Mutanen Madina, yaro babban, mace, namiji, kowa da aka ce ku annabi ya taho zai zo, suka yi ƙungiya ƙungiya, afuwajan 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 afuwajan,
Gaske. Allah ƙara lafiya.
suka fita ta gabar dama hagu, kawai kowa so ike iga yaya annabin nan waye yake.
Maimaita.
Ya yi imani da annabin bai ga annabin ba, ya yadda da Allah bai ga Allah ba, ya fara sallah bai ga wanne ya zo da sallah ba, ya karanta Qur'ani bai ga wanne ya saukar da Qur'anin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha. Ah.
Mutanen Madina kenan, Ansarullah, mataimaka Allah, wanda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
Ah. La ilaha.
Allah ya ce in kun taimake ni zan taimake ku. Shi yasa kullum nake mai ta wannan wajen. Wanda zai ce annabi zai taimake shi ba, Allah ne fa, Qur'ani ne. In ba a fito a ce da ni ba a Qur'ani ba ce. Allah ne fa ce in tansurullah, in kun taimaki Allah to yaya? Yace yansurkum, ni ma zan taimake ku. To kai Allah ya ce zo ka taimake ni. Allah fa me kake da shi?
Babu.
Ba dai akan aka ba addini ba ne? To idan akan aka ba addini waye ya taimaki Allah fiye da Annabi Muhammad?
Babu.
Shi izo da addinin ika ba kai taya shi kai ma aka ce ka taimaki Allah. To shi zo ya kafa.
Gaskiya ne.
Su rinka kula da karatu. Isa kullum nake cewa fa, ita ayar daban fa, aiki da ita ma daban. To dan ka zo malam Allah ya ce ka taimake shi, ga wannan izo da ɗungurungun ɗin abin.
Manzon Allah.
Shi ka zo ka taimaka, amma Allah ya ce shi ka taimaka. Allah ya ce ni ma nan gaba zan taimake ka, zan tabbatar da kafa kama akan sirati.
Sallallahu alaihi
To in ko wannan abun kai ka taimaki Allah, to ya wannan izo da Allah? Wa izo da Allah?
Manzon Allah.
Ba annabi ba ne izo da Allah? Wa izo da Qur'anin Allah? Ba manzon Allah ba ne?
Manzon Allah.
Wa izo da ibada Allah? Manzon Allah ne.
Manzon Allah.
To kai da ka zo kai wannan aka ce ga matsayinka, yaya kuma shi annabi?
Sallallahu alaihi
Kai matsayinka yana nan. Kuma ga waɗannan ana ce musu ansarullahi, mataimaka Allah. Ba mutanen Madina ma yake ce musu ansaru. Ansaru taimako kenan. Kuma ansarullah wanda suka taimaki Allah, me suka yi ne? Suka ɗauki gidansu suka bai sahabbai. Matan mutum fa saboda san annabi sai zo ya ce ya Rasulullah mata na huɗu, ba ni mutum uku a cikin mutanenka. Annabi ya san ma abin da sai a bashi mutum uku, sai ya je ce wannan mata nan dan na sake ku, ku zaɓi ɗai ɗai sai idda ku aure su saboda zuwan annabi kun ban matan ku a can da dukiyar ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine fa taimakon da suka yi alaga mutuwa basi ba a zamanin yanzu matarka kai
Mun gode. Mun gode. Mun gode. Sun yi. Ƙara lafiya.
ba idan yanzu ne wallahi Allah in yanzu ne duk masu faɗan nan da baki ba su yi ba, su fa da gasken suke fa. Ka saki matarka wani aura kuma fa sakin fa ka je matanka huɗu ka ce na sake ka fito ka ce kowa ya ɗauki ɗaiɗai ku ban mun wacce za ku ban mun. An san dai a kowace ka fi so a ciki, to ita za a ɗauke ma.
La ilaha.
Kuma Allah kuma ka batta kenan saboda hango wancan abun.
Alƙara lafiya.
Wani ya zo ya ce ma akwai wani Allah zai baka sakamako, zai kashe ka itashe ka, akwai aljanna akwai wuta, ka bi shi ka yadda da shi. Sanda kuke a zaune haka zaman shirme, ba wannan hanyar, ba ma ku san Allahnku ba, izo muku da shi. Sai mutum je ya raba gona biyu sai ya ce da sabi ɗauki ɗaya. Dan Allah ka ji maganar nan. Su ake ce musu ansarullah, mataimaka Allah, saboda sun taimaki annabi da mutanen annabi. To ya annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan an ce annabi ya taimake ka. To me to bai taimake ka ba, ya kama addini, kana ciki, kana an gaya ma falalarsa da martabarsa da darajarsa. Kai yanzu fa a zaune muke, wallahi yanzu haka muke shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Ba ko yanzu baka za ka samu aljanna. Sallah biyar za ka yi da azumi ka tafi aljanna. Dan abubuwa da za ka yi sai kana da dama. Ka bi iyayenka shikenan. Mata da akwai ga yota, ƴaƴa ka ɗan yi musu abubuwa da akwai. In babu kowa je nemo.
Allah
To ma min dabbatun fil ard illa ala Allah rizquha wa ala mustaqarraha wa mustawdaha kullum bi kitabin. Haka Qur'ani ya ce ba wani mai tafiya kan ƙasa, Allah ce cinsa da shansa a hannuna yake, ni ne halicce shi. Sai dai kawai ka fita ka nema, kuma arziki na Allah ne, shi sai da zai baka arziki. Shi sa Allah to ai shi ne duk mutumin da ya zo ya ce shi zai ma arziki kallace shi.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
To Allah ne mai yi haka i faɗa a Qur'ani.
Allah ƙara lafiya.
Saboda haka abin da ake so ko shara ce je kan Allah ya so kai arzikin sai ya danko wannan sai ya ce ku tafi ku.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ka dandanan kai kuɗi, in an rasa ma da kai kuɗi a ce wallahi sai da mutane yake.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai bai san sanda Allah ba kuɗin ba, saboda haka sai i kirkiro shari sai ya cillo maka. Ka kuma Allah ba ya san haka, ba haka ake tafiyar ba. An gane? To annabi da izo zai shiga Madina, Madinawa tana ansaru a lokacin, ai tana Yasariba, sunanta Yasariba, ba sunanta ansaru ba, ba sunanta Madina ba.
Na'am.
Mun yi bayaninta, mun yi bayanin falalar Madina dama jiya ko shekaran jiya ne.
Na'am. Na'am.
To dama malam ma ya saki shi.
Shekaran jiya. Na'am.
An gane?
Na'am.
To tana wannan sunan da suka zo sanatul wada'i. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah
Suka hango kyallin fiskar annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi suka ɗimauce, suka gigice.
Manzon Allah.
Mutanen Yasariba suka fito, wasu da mandiri, wasu da duffa, wani ƙoƙo ne zai ɗauki itace ina doka ƙoƙon. Wai murna ake, ka gane? Kiɗa ake na murna annabi zai shigo wannan ƙauyen. Ƙauye ne fitik, yana saka ƙafa ta koma Madinatul Munawwara bi nuri Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai ilimi ne birni, to ilimin ne can ya taso isauka.
Manzon Allah. Sallallahu.
Ai kaga an kori wancan karatun babu shi.
Gaskiya ne shi.
Take a nan ta koma Madina, Allah da kansa ya suke mata Madina. Ya ce ai tunda ka dawo ciki komai namu ne kai, tunda komai namu ne kai, to ta koma Madina.
Na'am. Na'am.
Shine birnin ilimi. Allah ya sifatu da inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah ya sifatu da ilimi. Sai ya ce da annabi kai ma ilimi ne. Shi sa aka haifi annabi Muhammad da abu uku: da hankali, da wayo, da ilimi.
Manzon Allah. Da manzon Allah.
Shi kaɗai ne aka samar da wannan. Duk annabawa a ce ka zo da ilimi. Ka san ilimi kuwa? Allah to kana nema ma yana kwacewa, kana fama da maganin karatu. Sai aka ce shi wannan ilimin izo da shi. Ai ka ga yaya? Kuma ka zo da hankali.
Mm.
Jibril ya zo, Allah yake cewa masa Jibrilu, in an tattara hankalinku mala'iku, aka tattara hankalin annabawa, aka tattara hankalin manzanni, da hankalin bayina wanda na bi hankali, har hankalin dabbobi, Allah ce a tattara a bawa a biyo mutum ɗaya.
Gaskiya. Mm.
A tare duk wannan hankalin kaf, a tare shi ɗaya. Ya ce hankalin wannan habibi rasulullahi.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi
Ya ce na rantse da Allah ya ninka shi adadin kumfan maliya.
La ilaha illallah.
To kai annabi ya za ka ɗauke shi?
Ya Rasulullah.
Shi sa kace duk ba inda za ka faɗe shi ba, shi Allah in ya faɗi wata magana a kansa sai ta gigita hankali. Shi sa da Jibril ya zo gun annabi sai haka.
Ya Rasulullah.
Ya ce Allah ya ce ka fi kowa hankali. To fi kowa hankali ba ka hankalin annabi da abu. Duk yanzu duk matsalar da ake ciki annabi magana ɗaya zai iya warware ta. Sa zai ce kaza za a shi kenan.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Duk bala'in nan an fita daga cikinsa. To annabi kenan.
Sallallahu.
Ka gani? To waɗannan mutane annabi ishigo Madina tare da su Abubakar Siddiqu.
Masoyan manzon Allah.
An gane? Sai dai Ali ya same shi a Quba'a. Sai dai Ali a nan ya samu da mutum 100 ya same shi.
Masoyan manzon Na'am.
Ya mutane guda 100. Amma kaga annabi sai da Fadima duk a can ya ba su. Ka san in an zo hijira fa, wato ƙarfin imanin da zaka kula da shi, zaka bar babanka, ka bar babarka, kalli girman iyaye, ka bar matarka, ka bar ƴaƴanka, ka bar dukiyarka, ka bar gonakinka, ka bar gidanka, jarukanka da duk ka bar su kawai ka biyo Allah tsura ka to.
Allahu akbar.
To.
Wannan imanin ƙaramin imani ne? Ko ƙaramin imani ne? Mutum ya zo ya ce kamar sadaka saboda Allah da 1,500 a jihun ka tunkuɗe ka ɗau ₦50 ka bashi. Allah bare masu wancan aikin, ai ta nan ake gane aikin sahabbai ne, ake gane ijtihadin su da ƙoƙarin su da suka yi wa annabi. Ai ta nan ake ganewa, in ba nan ka ɗauko ba ba za a gane ba. Ka gudu ka bar mahaifiyarka ba dan komai ba dan ka ba annabin can, domin in ka same shi su ma iyayen sun sha.
Gaskiya ne shi.
Shine fa.
Gaskiya ne shi.
To ishigo Madinawa mutanen Yasriba suka tara annabi. Ana tsalle, ana tumami, birgima ba, ka san birgima? Haka suka rinƙa yi, ga annabi ya shigo yau.
Na'am. Sallallahu
Ashe wannan ne annabin, kuma an ka kalla ƙara kyau yake.
Ya Rasulullahi.
Sai ya jaje jaje i farfari.
Ya Rasulullahi.
Ya ji har su da kansu ke cewa kala kala yake koma.
Manzon Allah.
Madina kenan.
Sallallahu alaihi.
To mutanen matan Banu Najari su 500 suka wata irin shiga. Da annabi shigo sanatul wada'i suka ce tsala albadar alaina min saniyatul wada wajaba shukr alaina ma da alillahi da ayyuhal mabus fina ji'ita bil amr al muda ji'ita sharrabtal Madina marhaban ya khair ya rasulullahi ya rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Suna faɗuwa ƙasa mata su kaunaci annabi da ma ba su da ilimi, kawai an gaya musu shine fa kawai suka rikice a kansa.
Sallallahu Ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah.
Bare kai da kullun sai ka ji malamai a gidan rediyo suna faɗar annabi, har zuciyarka ta baka wani karatu malam ba da kyau, ai kaga ba daɗi. Ai ba dan Allah yana kallon darajar masoya annabi duk ba sai ta shafe mu ba.
Gaskiya ne shi.
Allah kuwa. A to wani ya fito mun ji a rediyo a ƙarara, na ji har yanzu ma ina da shi, ya fito ya ce ba ayar da ce a so annabi, babu ita. Duk kun ji.
Gaskiya ne.
Kai ka turan ma.
A ƙara lafiya.
To wannan karatu ne.
Na shi.
Haba malam, ai wani abu in ka ji shi malam sai ka ji to wai shi wannan to in karatu ne ya zama ba aiki.
Gaskiya ne shi.
Karatu kuma shi baya yawa, ko yana yawa?
Ina.
Baya yawa, sai dai kaɗan kaɗan ɗinsa shine ɓarna, ka tara sai ya zame ma masifa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi sa ka san kaɗan ka yi aiki da shi ya fi ka san da yawa ba ka aiki da shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Wallahi malam, ka gani
Gaskiya ne.
Mm.
da ku muka je mutum ya fito ice in ka so annabi ka mai da shi budurwa.
Gaskiya ne shi.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Gaskiya ne shi.
Wai in ka so annabi wai to ka mai da shi mace, so da haka za a yi ma hukuncin ka ɗauki subhanallahi. To yanzu irin wayannan kuma a masallacin juma'a yayi wannan magana. To yanzu malam, yanzu wannan ta ya kamata.
A ƙara lafiya.
Billahi azimu in zamanin sahabbai ne na rantsi da Allah ba zai kwana a duniya ba.
Gaskiya ne.
Ai suna ji za ce wane ne aka je kawai ce a tafi a cikin harka tsakar dare, wallahi za a haura a kaddaman masa.
Gaskiya ne.
Ya za ka zo ga annabi bakan magana ana kallon ka?
Kowai.
Ai ba zagin annabi kawai ne za ka yi a kashe ka ba, akwai abin da za ka haɗa shi da shi a zo a yi ma abin da baka zato. Su can dama ba kawai da sai ce annabi ni na kashe shi kawai ya kashe ni, sai dai Allah turo ce a'a ai tintin dama ya kamata a kashe wannan, shikenan magana ta ƙare. To haka ake yi malam, ka gani.
Ƙara lafiya.
Amma mu yanzu tsoron mutuwa da tsoron wasu abubuwa kawai sai mutum ya fito ina ganin shi yana da mutane ikan tsama annabi bakan magana.
Gaskiya ne.
A gaban ku a nan wani mutum ya fito a media ya ce Fadimatu Zahra'u kalli girman ta abun annabi, ya ce tsokarsa, ya ce ransa, ya ce jikinsa, a'a ya ce zuciyarsa, abu huɗu ya haɗa Fadima.
Gaske. Gaske.
Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Tirmidhi ma ya rawaito. In ba haka ba ne a fito a ce annabi ba shi ya gaya mata ba, amma ya fito ce wai Fadima ta zama namiji. Annabi ya haɗa auren Ali da Fadima, ita namiji shi namiji. In wanda muke zaune da suka ji wannan magana za mu ji daɗi.
Na.
Muna da baƙin addini. Ka ce annabi ya haɗa namiji da namiji, dan an ce Fadima ba ta haila ba ta nifasi, baka cuci musulunci ba, mu musulmi bai cuce mu ba, kuma kana wa'azi.
Gaskiya ne.
Me amfanin wa'azinka?
Babu wani.
Wa'azin banza, wa'azin wofi.
Gaskiya ne shi.
Ai duk irin wannan abubuwa ne malam na bala'i da musibu, wanda tilat abin da yasa muke faɗa dan mutane waɗanda muke zaune san fa mu ba haka ba ne. Wannan ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Dan an ce Fadimatu Zahra ba ta haila ba, inna ma yuridullahu liyuzhibu ankum rijza ahlal bait wa yutahhirukum. Ba Qur'ani ne ya gaya musu haka ba, mu muka faɗa.
Na.
To dan Qur'ani ya zo ya faɗa a risala ma, fiqhu ma ka ɗauka nan ma ban tafi hadisi ba, ɗauki askari ma. Sun ce akwai matan da ba sa haila, iddata wata 3 da kwana 10.
Gaskiya ne shi.
Ba an santa ba? Mai haila ko aka ce jini uku.
Gaskiya ne.
Ita ko can ba za ta haila ba, wata 3 da kwana 10 za ta yi. To Fadima ce kawai? To bare ita wannan Allah ne ya gaya mata, kuma kai ka zo kawai kai ka zo kai shaye-shayenka. In ba mai shaye-shaye ba, Allah to an ba shaye-shaye kai ba, gidan annabi ba a taɓa shi.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Musamman ya ta faɗi ba duk wani wali da zaka ji na taɓa gaya muku. Tun da kan auliya'u, nuqaba'u, nujaba'u, amdu, sayyahuna fil arli, aqdabu, agawasu, duk wani gausi na duniya duk cikarsa, duk girman wali duk cikarsa, taƙa masa ice shi jikan Fadima ne.
Gaske, gaske, gaske. Aha. Ƙara muku lafiya. Gaskiya ne.
In ba ɗan gidan ba ne to in ba ɗan gidan ba ne ko to hadimin ta ne.
Kowaye.
Ya tsaya nan ya samu albarka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To masu wannan matsayin wasu ma kake ba su bare Fadimatu Zahra'u.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai mutane ban san ta ba su rinka bata mutane rai haka kawai dan fitina. Dan fitina ce wannan ai.
Gaskiya ne.
Fitina ce mana. Haka izo yi wannan magana kowa kuma aka rasa duk ƴaƴan malaman nan ai shi za a lokacin ne wannan magana sai ka kase ma magana. To ni wallahi ba wanda zai faɗi irin wannan kiman magana.
Gaskiya ne.
Babu shi.
Kowa ne.
To ai ba daɗi ai ba daɗi.
Gaske. Ka faɗa ka ƙara.
Ka gani? To me amfanin ta?
Buɗa musu karatun.
Na ji na ji na ganka.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka faɗa. Ni kuma na ce ma ƙarya ne ba haka ba ne. Kuma magana gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Annabi shi ya faɗi Fadimatu Zahra wallahi in tayo ba a ganin jinin nifasi a tare da ita. Ba faya ba kai ba Fadima ta fi Maryam baba Isa.
Gaskiya ne.
Annabi Isa da Maryam ta haife shi ba jini na nifasi, ba ta yi nifasi ba, ba ta fitar da faya ba, ba ruwa. Amma ta haife shi na ƙanshin ambar. To bare tsokar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sane kawai Allah ya kiyaye mu. Allah ka tsare mu. Dan tuntuɓe ne wannan mummunan tuntuɓe ba ƙarami ba.
Amin.
In Allah ya kai mu sai mu tashi nan wajen. An gane ya shiga Madina. Matan Madina suna murna, suna girmama shigowar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma na faɗa na ce a lokacin ma ba su ilimin Annabi ba. Tura musu jakada fa akai. Kamar a ce ku je ku dan biya musu Qur'ani, ku biya musu sallah, ku gaya musu kuma Annabi ma'aiki ne, shi ya zo da harkar aljannan nan, ya zo da harkar wutan nan, tunda su ba san wata ko aljanna ba. Irin Allah irin zaman da ake na jahiliya. To ai duniya kafira ce a lokacin da aka aiko Annabi. Ba wani musulmi, littafan da aka sauka an rikita su. Attaura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim an rikita su. Kowa zama haka yake, Ka'aba cikin ta gunki 365. Kowane gida a Makka fa an manna gunki, gidansu Annabi Muhammadu. Shi kadai ne ba a sa hoton gunki ba. Kawai fa, amma wallahi duk gidan da ka gani a nan kowanne haka yake. Haka kuma duniya take. Ka gani? Sai suka ga wani ya zo musu an ce Allahnsa zai kashe Iraya. Kuma in ka zo gabansa ma ya ce Allah yana kashewa yana raya, in baka yadda ba a fara kashe ka. Sai dai ka ce a'a. To haka ne ai na ce akwai babun ta da matattu da Annabi da yi. Akwai babun ikalle ka in ka zo da ganganci ice mut ka faɗa nan ka mutu.
Manzon Allah.
Duk Annabi shi ma ya kamar inda annabawan baya suka yi shi ma ai akwai babun ai za mu zo. Babun tayar da matattu da yayi. Wanda shi Annabi haƙuri ne da shi, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunar Annabi.
Amin.
Yi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara muku lafiya.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa Allah ka ban mu da Annabi Muhammad.
Amin.
Ba ka ƙara.
Allah an ka ban mu da Annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa.
Ba ka ƙara.
To ga ka ga manzo Allah, ina kai ina duk wannan rikicin ai babu kai.
Sallallahu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
الفاتحة.
Allah ƙara lafiya. Maimaita Madina.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.